Yeah. Da na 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 na. Da na na na. Da na na na. Three oh yeah. What should you tell when you are buying new Beamer? Careful who you confide in. I know anybody pour my drink, I know anybody buy my dinner. So I
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amin, alaikum salam. Alhaji Jafaru.
Barka dai, malam.
Masha Allah, masha Allah, an baka dukiyar ka ko?
Lalle ga dukiya nan malam, an bani, ga ta nan.
To yayi, babu damuwa, insha Allah, masha Allah.
Ga ta nan malam, an bani.
Sai ka juye ta.
Juye mu gani.
Ga ta nan duka an bani malam, ka ganta.
In magana ce ta tambaye tambaye ka damun, bana ba da amsa. Kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara. Saboda za ka ga laifi na, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga kare na min hankali. Sana dole.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka.
Ga aikin na
To na menene na ɗauki abu na bada, kai ba za ka iya abin nan ba, kuma ka zo ka tsare ni ka ce sai na maka abin nan kyauta ko kuma sai na ma yin ranka.
Lallai sai ka gwada musu wannan 500 biyar.
In na bada abu na ce ma kaza ne, abun da zan baka ka je ka hada da kanka, albarkacin wayanka da ka ka gode ma wayanka, ka gode ma Allah, ka gode ma annabin Allah, ka gode ma datan da ka sa.
Lallai yanzu aiki Kimanin miliyan 20.
To in ka ce ni zan maka abun da zan ɗauka in ba bana bada amsa. Kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara. Saboda za ka ga laifi na, zan ga laifi.
Sannan haɗa maka muna cikin
Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga kare na min hankali.
Ka gani?
Ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayarwa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan muna lafiya. Ina kowannen mu fatan alkhairi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu yau muna 8 ga watan Jun, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Malam Abdulrazak, ga aikin ka nan insha Allah mun riga mun. Assalamu alaikum Malam Abdulrahim, insha Allahu nan ma ka ga wani sabon aikin mu nan. Insha Allah yau muna 8 ga wata insha Allahu. Ya Libya, to ya aikin naka? Assalamu alaikum Malam Ya Obice, da fatan kana lafiya. Yanzu muna ƙarfe 10:21, ka duba agogonka, yau kuma 8 ga watan Jun, ya bice. To insha Allah kamar da na ce an daddaure su, ga su nan insha Allah, kai kawai muke jira insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mustapha, kana lafiya? To masha Allah, insha Allah. Ka ce za ka zo kuma Allah ya kawo ka lafiya. Dukiya nawa ka samu?
Lallai na samu kusan miliyan 50 malam, insha
To masha Allah, to sai kai godiya ga Allah insha Allah. Dukiya ta tabbata ko ba tabbata ba?
Tabbata kuma.
Nawa miliyan nawa ka canza?
Na canza miliyan 5.
To masha Allah, to sai ka wa Allah godiya insha Allah. Ga shi insha Allah sai ka sauke su insha Allah. To Allah ya samu dace, Allah ya taimaka, Allah ya sa a dace insha Allah. Yan uwa masu kuma neman mu ƙarin bayani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Insha Allah yau muna 9 ga watan Jun, da fatan muna lafiya. Monday kenan ko? To masha Allah, ina kowanne mu fata alkhairi, da fatan muna lafiya. Assalamu alaikum Badamasi Yusha'u. An kawo turaren shambuta insha Allah. Sannan mun kammala aiki, zan tura maka ka gani insha Allah.